Salamu alaikum. Da farko dai sunan malam.
Da farko dai sunana Aliyu Rabi Adam. Ina zaune a unguwar Kawo Sani, ƙaramar hukumar Nasarawa Local Government a garin Kano.
To gashi mun zo wajen fagen wannan fasaha, mun ganka da akwai kamar jirgi ne da zai ta sau ƙarami. Me za ka iya cewa da jama'a?
So alhamdulillah, na ji daɗin zuwa wannan taro na Arewa Youth Entrepreneurs and Got Talent. Gaskiya na ji daɗi sosai. Kiran da zan yi ga al'umma, musamman ga ita gwamnati, ya kamata a ce irin masu wannan basira irin tamu, ya kamata a ce gwamnati tana duba lamarinsu. Sakamakon duk ƙasashen da suka ci gaba da irin mu suke amfani domin a kai ga gaci. Yanzu kowane abu a duniya da kake gani ya zama harkar networking. Gwamnati na taimakawa wajen irin wannan ɓangarorin, amma mu kuma Najeriya ta an bar mu a baya. Kullum ya za a yi in ma kana da irin wannan basirar a danne ka, ko ka haɗa wani abu gwamnati ta ce za ka zamanto matsala a cikin al'umma, a nemi a kashe mutum ko kuma a samu wani matsala dai ko a je a ɓoye mutum. Maimakon gwamnati ta nemi irin shi ta taimaka mishi da wani abu da zai iya jawo wani ma a jikinsa ya taimaka mishi ya koya mishi wannan abu.
Ku yanzu a ƙungiyance kuke wannan ko kai kaɗai kake ra'ayin kanka?
A'a, ni ban da wata ƙungiya, a ra'ayin kaina kawai nake. In na samu lokaci, in ban da makaranta ko na abu
Amma kuma ga ita gwamnati ba ta so ta shiga abin da ba a ƙungiyance ba.
To ai ba ma a jawo ka a jiki ba na farko kenan, balantana har kai sha'awar wata ƙungiya. A yanzu dai haka ban da wata ƙungiya.
To saboda me yasa aka yi wannan? Naga an tara ga ku da yawa da irin waɗannan masu fasaha.
Eh to alhamdulillah, wannan ƙungiya ta Arewa Youth Entrepreneurs kiran da suka yi ne akan matasa su fito su nuna irin basirar da Allah ya ba su, ko gwamnati ko kuma wani mai hannu da shinu zai iya taimakawa a wannan ɓangare domin a samu ci gaba wa ita arewa. To shi yasa ni ma na fito na ce bara zo nuna irin basirar da Allah ya bani.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To gashi nan wato bawan Allah nan shi ma gashi ya yi da gudunmawarsa irin wato a daidaita sauni, gashi nan kuna gani a wato har da fitila ma kenan. Hai, Allah ya ƙara basira. Jirgin nan shi ma za a iya kunna ne shi ko a bari ne sai a'a. To gashi ne kuna kallo wato a'a wato har da fitila a sama.
Akwai fitila, ai duk abin da ke cikin jirgi akwai shawarwari. Kawai dai tashi ne ba zai yi ba saboda wasu 'yan dalilai.
To Ubangiji Allah ya ƙara basira, gashi nan suna kwaikwaya, Allah ya ba su basira. Wato ba kowa yake ba ba, duk wanda ga irin wannan baiwa ce ta Ubangiji Allah ya bashi. Gashi jirgi kawai saura tashin yanzu ya rage mana, ko da mai shi iko ne na Ubangiji, in ya je ruwa ruwa ga lu ya hau sama.
Nan gashi na yi plugging, plug ya kama, kuma na jona ga fanka ita ma tana yi. Nan low kenan, ga high, ga medium, ga high. Sannan ita ma fankar tana da fitila.
Sai ka kashe one by one yadda kowa zai gani.
Sai ka gani.
Wannan ai dole.
Saka? Kamar yadda kake gani, sai ka fara reloading, ka cire ragowar pieces ɗin bullet ɗin a ciki, sai ka mai da na biyu. Nan shine abin da za ka protect, sai ka zira shi a ciki. Idan ka zira ya shiga, to yanzu ya ɗauka.
Kuma ba wanda zai yi.
Wannan na'urar harba rocket kenan, kamar yadda kuke gani, fasaha ce da muka kirkiro wanda duk duniya yanzu tana amfani da dama ake kirkirar na'urori na sojoji wanda suke amfani da hasken rana. Kuma Allah ya bamu baiwa, gashi mun kirkira tamu a Najeriya. Muna so mu taimakawa sojojin Najeriya ne wajen sama musu na'ura da
To salamu alaikum, da farko ya sunan malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Sunana Abdulrahman Awal, an haife ni a unguwar Fagge, kuma na yi karatu a College. Yanzu haka ina da matakin makarantar gaba da sakandare, ina karatu a makarantar kimiyya da fasaha da take Wudil. Kuma Allah ya taimake ni na kasance a cikin wanda suka samu damar yin baje koli a wajen wannan taro na baje kolin masu kimiyya da fasaha, wanda na kawo fasaha ta na'urar harba rocket wadda na yi amfani da kirkirar na'urar sola ce, wata na'ura ce da sojoji za su yi amfani da ita a filin yaƙi, amma mai amfani da hasken rana.
Wanda na bata suna
Mini robotic rocket launcher.
Kamar yadda kuka gani ne testing yanzu rocket ɗina ya fita, kowa ya shaida.
To ya aka kai creating ɗin nan? Sojoji ka gani, me ka gani har kai wannan creating? Tashin hankali da ake nan gaba zai iya zuwa yawa ko ba zai yawa ba? Kuka kare gidanku ne ko gwamnati?
To abin da zan ce a wannan gaɓar shine, ka san kowa da irin baiwar da Allah ya mai. Na farko Allah mana baiwa mu ta ƙere-ƙere, kuma na biyu muna da zuciyar cewar mun kawo ci gaba a Najeriya. Duk ƙasar da kaga ta ci gaba, za ga daga matasan ta ake samun wannan ci gaba. To mu kuma mun tashi da wannan zeal ɗin ko kuma ƙaimi a cikin zuciyarmu na mu kawo ci gaba a Najeriya. Shi yasa za ga duk abubuwan da muke kerawa wata matsala ta Najeriya muke kalla a ɓangarori
Daban-daban, kamar yadda za ga ƙasashen
duniya da suka ci gaba suna da wanda suke specializing, suke solve matsaloli a harkar lafiya, da wanda suke solve a harkar agric, da wanda suke solve a harkar security. To mu ma haka muke tunani, kowane ɓangare mun shiga mun taɓa, mun ba da gudunmawa.
Wato sai ka ba da gudunmawarka a wajen kimiyya, eh.
Gudunmawa ta wannan ɓangaren, na ba da gudunmawa ta farko da kake gani a ɓangaren harkar sojoji, na haɗa musu na'urar da za su amfani da ita a filin yaƙi ta harba rocket mai amfani da hasken rana, saboda yanzu duk duniya take amfani, ba an shiga da shi ba.
Ita da hasken rana take amfani, ba wai sai an sa mata wani abu an shiga ba.
In kana wacce za ka iya tura ta je filin yaƙi ma ba tare da mutum.
Ita kenan, ita wannan, eh.
Ita wannan na'urar za ta je filin yaƙi ne ba tare da mutum ba, kuma ba tare da za a ce wai an samu wani abu ya yanke ba. Za ka ga tana aiki ne, tana ansan hasken rana, tana saving, kuma lokacin da babu hasken rana da akwai gurin da yake ajiyewa, to batir kenan, inda yake ajiye wannan wutar, sannan ya ba mashin ɗin dama ya ci gaba da aiki ba tare da wani ya fito
Wai gani kai turawa sun yi ko gani kai a fim ko kawai creating ɗinka ne?
Baiwa ce daga Allah, Allah ya ba mu.
Allah.
Kuma yanzu kamar yadda kake gani, kayan da na amfani da su duk kayan gargajiya ne. Kana ganin roba abinci ce na amfani da ita, sai fayaf na ruwa da ake yin mana wayar a gidajenmu, sai katako wanda kowa ya riga ya san shi, sai kuma yan kayayyakin mu na kimiyya da fasaha, yan siddabarin da muke an haɗawa, na haɗa da su nake gudanar da.
Kuma su daban za gaya mana ko nan gaba sai dai mun zo.
Eh to ka san wani abin sirri ne, ba kuma ake faɗa a technology ba, dan akwai abin da ya kamata kai shiru da bakin ka. In dai kace siddabarin mai kere-kere ya san me siddabar.
To me za ka iya cewa da masu kuɗi ko iyayen gidanku ko manya-manya wato na Najeriya da dokai wannan gudunmawar kai zuciya kuka creating ɗin abubuwan nan na fasaha, kowa yana murna da gani na ga taron nan, me za ka iya cewa da?
Gaskiya zan ce alhamdulillah, saboda irin goyon bayan da na ga mutane yau sun bani, a goyon bayan da na ga mutane sun bani a misali ma kamar wannan na'urar da na kawo ta sola wacce za ka yi cajin a gidanka, ka mata caji na wutar NEPA na awa 5, za ta ma awa 24. Response ɗin da na gani a wajen mutane, na ga farin cikin da suke cewar ga wani wanda yake da matakin sakandare ya creating ɗin kamfani na technology a Najeriya, kuma har mutane suna siyan kayan shi. Na gaskiya jin daɗi. To tunanin da muke da shi da wanda za ga mutane ba sa iya siyan kayan mu na gargajiya wanda muka kera a nan gida Najeriya, na ga yanzu gaskiya fara gujewa, kuma na ga mutane suna nuna interest, suna farin ciki da irin abin da ya faru a wannan gurin baje koli. Kuma muna murna da irin kyautar da muka samu na wannan participation da muka yi. Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya taimaki wannan ƙungiyar, Allah ya sa wasu ƙungiyoyin masu kamanceceniya da irin ta su fito su ci gaba da taimakawa masu kimiyya da fasaha a Najeriya. Ina godiya.
To mun gode, mun gode. Wato wani bawan Allah ne ga shi ne, shi kuma rocket wanda kaji har da ya harba ma sai da na yi wani ihu saura kaɗan ina ta ma rocket ɗin gaske ne. Zai ke cewa yanzu in aka ba shi dama irin waɗannan ya ga su. Ku kasance da kallon ba ku bayani da akwai abubuwa, da akwai masu jirgin sama, akwai masu jirgin ƙasa, akwai masu yin babur, da akwai abubuwa da dama, da akwai sola ma wanda kuke gani yanzu, wato turawa suna yi, mu ma yanzu mun samu bakarar fata wato a Najeriya, kuma a Najeriya a Kano.
Kuma kana a fage.
Wato a Kano ma kuma a Fage. Gashi nan shine wannan abubuwan ga kuma daban-daban za.